Likita ya duba ta, ya san me yake damunta, a mata magani ta samu sauƙi.
Asibiti? A kashe mata kuɗi kenan? Oh. Ku nemi Panadol ku bata.
Panadol?
Kai, ku ɗirka mata Panadol. Yanzu za ta tashi.
Daddy, dan Allah ka taimaka a kai ta asibiti. Saboda ko likitoci sun ba da umarnin idan aka sha magani kwana 2 ba a warke ba, a je asibiti. Don Allah Daddy, ka taimaka.
Haka ya kamata.
Ni ba mahaukaci ba ne, ba shashasha ba ne. Yanda nake shan wahala nake tara kuɗi, haka kawai ba za a riƙa bujuro min abubuwa mutum ya zo lokacin sanyi ne yana karkarwa a ce in je in kashe kuɗi a kan shi. Kowa ya zauna ya san yadda zai zauna lafiya, kada cuta ta kama shi. Ba shakin da zai ƙara tsakuran min kuɗi ana nema a karya ni. Mutuwa aka yi?
Allah ba ta da lafiya, uwar ƴaƴanka.
To.
Uwar ƴaƴanka.
To, ni wallahi ba zan ba. Wai ki hajiya, wai me yasa ku ba ku da tausayi ne a kaina ne? Yanzu ba jiya ma, jiya fa ina jin ki kina cewa a ƙara naira 150 akan kuɗin cefa ne. Me yasa yake min irin wannan abin ne?
Shikenan. Ni kuma zan nuna wa mahaifiyata cewa yau ta haifi ɗa. Zan ɗauke ta, zan kai ta asibiti. Zan sanya likita ya duba ta a mata magani. Ai ina da kuɗi.
Kai kuɗi ne da kai?
Ƙanwata, tashi mu je, ina da kuɗi.
Yanzu a? Me haka ne? Kin ga irin ta ko? Kin ga irin ta ko? Za ta tana min ƙazanta a cikin gida, salon a zo a jefa min ciwo, ni ma wani abu ya saman. Ko? Ta Allah ba taki ba. Kai.
Amma ku ba ku da mutunci wallahi.
Ai ni babban buri na ya mutu. Kaga kayi kayi ka mutu kawai. Mu mu ci gado tunda baka tsina na mana komai kana da rai ba. Gwara kayi ka mutu, ina amfanin ka?
To, yanzu dai ina jinki.
Wato Hajiya Karima, abin da ya kawo ni.
To.
Tun wuri ki san yadda kika yi. Wallahi ya ida ki samu gado mai tsoka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin Allah ya kashe shi?
Yanzu in ma ban da tsoron Allah da ƙarfin imani, ni ba sai in ce ma ki za mai guba ya ida ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina ne, uban ƴaƴana. Auren saurayi da budurwa muka yi, yana so na, ina son shi. Kuma ni ko me zai ja man wannan kaddara?
Mi? Ƙwarai kau. Sai dai kawai dai dan ƙarfin imani kawai. Amma dai ki tabbatar da ke ma kin gurza kin samu wani abu. Saboda kin ga wannan bai kamata tsinken tsira. To zanna take, abin da take jira kenan. Ya mutu ta rarumi nata ta wuce. Ke kina nan zanna da 'ya'yanki wa'annan tabarkalla masha Allahu. Ki zanna ke a kwashe komai a baki haka nan. Sai ki tsaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya nan garin kallon ruwa kwaɗo ya maki ido.
'Ya'ya mu shidda.
Kin san ma wani abu? To yanzu maganar rabon gadon ma, har ma in kina so abin da kike so shi zaki ce ga abin da kike so, haka za a kwasa a saka cikin naki kasa.
Rabon gadon ma?
A'a, zauna nan. Mutum yaushe aka wuce da wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda ake kenan.
To.
Ga iya bin gidan malamai. Kin gansu nan. Ba su gidan malam, ba su gidan boka. Ni in kina so, in ma ba ki iya hita, ni kina je maki.
Gaskiya ne.
Ni dai na gaya maki gaskiya.
Insha Allahu zan yi tunani. Idan kika dawo sai mu yi magana. Zan ƙara lissaha in yi nazari. Idan ne nazari in kika dawo, ko mu kenan sai in gaya miki.
To.
Insha Allahu.
To abin da kika tuna dai na ji.
To insha Allahu.
Ni dai zan wuce.
To na gode.
Inda ni dai amana ce tsakanina da ke tun muna yara. Ubangiji Allah ya haɗa mu, sai dai da yake ni da ma kwaramniya garan ke ce shiru shiru.
Gaskiya ne.
To ni dai gaskiya ce na zo na gaya miki, kuma dama kyan aminci ka gaya min mutum gaskiya. Kuma ma ni amintata da ke ai ta zama yan uwantaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni wallahi ko supermarket ɗin da gidan gonan nan ya ishe ni rayuwa. Allah ya sa namiji zan haifa. Kamar hayaniya, anya ba karnukan nan ne suke haushi ba.
Kyale ta magani za ta yi. Eh, ƙyale ta magani za ta yi. Ba dai ta kwaso kayan daɗi ba. Kyale ta.
Ba ta da mutunci yaran Wallahi ba ta da mutunci.
Kai? Wallahi so take ya ɗauke mu manyan banza a cikin gidan nan.
Rabu da ita mu ga ya gudun ruwanta.
Cap!
Yarinya da neman.
Iye? Lallai Minal, watakan ke ga ki mai kishin uba ko? Kin je kin kwaso kayan daɗi, kin fito da sunan wurin kina son ki wanke su. So kike yi mu a ce ga kattun banza maza a cikin gida ba ma aikin komai. Ko? To wallahi baki isa ba. Baki isa ba na faɗa miki.
Takaita wannan abin haka. Ku sani fa duk idan mutanen unguwar nan yana fa cikin gidan nan. Duk sun san so kuke yi daɗi ya mutu ku ci gadon shi.
Ke dakata!
Ke? To bari an tambaye ki Anas. Wai ke mu ne yayyanki ko ke ce yayayen mu?
Tambayta.
Wa'azi zaki mana? Zaki mana wa'azi ne? Gaskiya ne. Wallahi Anas na lura da wannan yarinyar. Ita so take bakin ciki ma mu ya kashe mu. Saboda tana bakin ciki daɗi ya mutu mu ci gado.
Kai! Gaskiya ne fa? Wallahi yar bakin ciki ce.
Ita wai me?
Ke yar bakin ciki ce. Kuma bari ki jin faɗa miki komai bakin cikin tanda wallahi sai mun ciwo nata.
Ka ji magana Anas.
Daji ne kike magana kuma yanzu yana gangarowa mutuwa. Jira muke kiris yana gangarawa ya mutu. A zo a raba gado mu kwashi rabanmu mu shiga mu fantama mu shana a cikin gari.
Wai ta mai neman aljanna, aljanna take nema. Wai ta mai neman aljanna. Mu je Anas mu ƙyale ta. Sai dai ta mutu. Wallahi ke sai dai bakin ciki ya kashe ki wallahi mu ba mu tafiya. Da haka zaki kare.
A haka zaki kare.
Wallahi wai ita mai neman lada.
Wallahi.
Anas mu je rabu da ita.
Kaga wai mu muna yayinta ba za ta ɗebo kayan mu ta wanke ba sai na wannan tsohon da yake gangara mutuwa.
Eh. Ita mai neman lada. Ha, ai aljanna take nema.
Lokaci kawai yake jira.
To mu ki ce mu shiga wuta mana.
Dan uwa ne. Kai.
Wai ina Umar ne?
A'a. Na gan shi cike faɗa man cewa ka tura shi ya ɗauko wato ko za ku ɗan buga.
Baka da sigari da Allah ka ban dan fasa wuta.
Kaga ni ma sigarin ce ta fito da ni, shi yasa kaga ina ta hamma tun da fara safiyan nan. Ka san in bai sha ta ba ne ba sai in ta hamma, so nake da fita na je na dan nemo ta ai.
Wallahi tun ɗazu na ce kawo ɗin nan. So yau wuni za mu yi muna ɗin nan. So wannan ya ƙi ya gangara Anas.
Eh wallahi. Ya gangara ya gangara, dala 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 mu ɗiba, Minat bata shigo ba, nan take shigowa.
Mina. Oh, Hajiya san da zuwa.
Sannu.
Yawwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya, ya gida?
Ya kike?
Lafiya lau.
Ya jikin abban naki?
Da sauƙi za a ce.
To Allah ya sa.
Amma.
Sannu ko?
Wasting time. In batun da kina da ƙiƙiya, ta ya za a yi ki kalla jikin Abba ki ce jikin shi da sauƙi? Ina alamun sauƙi a ciki?
Ai baki sani ba ne, ita har yanzu bata gama haɗa hankali ba, balantana ta iya tantance wannan faran abu ne wannan baki ne. Har yanzu.
Ita kuma wannan na rasa abin da ike kawo ta gidan nan. Kullum sai ta zo mana gida da sanyin safiya.
Haka ne ba?
A kar ku damu. Kuka sani ko tana so ne ta samu na koko?
Aha.
Ai zirga zirga ta yawa.
Dan uwa, maganar ka tana kan hanya.
Tuni na gane haka.
Wannan abin haka yake. Ko kai aka gani?
No wonder. Dama ai babanku ya sha yana gaya min akan cewa kuna neman ku ga bayansa ne. Ban yadda ba, sai yanzu na amince da maganarsa. Da na sha ina bashi shawara akan cewa ba hakan ba ne ba.
Dakata, dakata, dakata.
Kai?
Kai. Anas.
Eh?
Dama wannan abin da yake kawo ta gidan nan tana shigowa ne, tana zuwa tana jin sirrin gidan nan, tana tafiya tana yama ɗiɗi da mu.
Tab!
Kai, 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 kai.
Ina gaya muku.
Yaya Kabir, da akwai wata a ƙasa, tunda ka ga biyar Allah nan tunda sassafe tana buga mana uban sammako tana shigo mana gida, wallahi da akwai wata a ƙasa.
Akwai mana, ai akwai, ai ni na daɗe da sanin da akwai. Kawai tana so ne ta shiga ta je ta samu tsoho ta tasa gaba ta dinga mai daɗaɗan kalamai, shi kuma ya kwashi sirrikan gidanmu da sirrin gadon mu ya dinga faɗa mata.
Kai.
Ai gadon mu ne, saboda ya kusan gangara mu kwashi abinmu.
Mai kyau da lada ba.
Baiwa Allah, ki yi haƙuri, yanzu lokacin duba mun rufe shi, sai dai ki haƙuri ki koma, ya Allah gobe kin dawo, amma yanzu ba za ki shiga nan.
Kin ga, bari in shiga cikin
Baiwa Allah.
Wallahi sai ta fita.
Ina za ki? To ba za ki shiga ba.
To, akan me ba zan shiga ba?
Wallahi ba za ki shiga ba. Wallahi ba za ki shiga ba. Wallahi sai kin fita daga gidan nan.
Ka, na tuna. Batta ta shiga, ai muna cikin ɗakin, ba maganar da za ta yi.
Ina jin ki dai.
Kina ji na dai ko?
Eh.
Yasa na ce mu hito.
To.
Kin gane?
Eh.
Abin da yasa na ce mu hito, kin ga ciki mutane sun yawa.
Gaskiya. To.
Ciki kin ga hayaniya ta yawa.
Yawa ga wa'annan munafikan da sun lallabe.
To kin gane?
Kuma ga yara.
Yawwa.
Kuma bai kamata suna jin duk abin da muke ciki ba tsakanina da ke. Gaskiya ne.
Yawwa, to shi yasa na zo. Yanzu dai komai ya daidai.
A'a, yanzu alhamdulillah duk abin da nake so a yi gidan nan shi ake yi. In na ce a yi a yi, in na ce a bari bari ake yi.
Alhamdulillah.
Yawwa, magana ta gaskiya.
To abin da ya sa ya ga mun hito.
To. Eh.
Shi da na je wurin shi tabbas ya tabbatar man da cewa wannan mai gida dai ciwo abokin tafiya ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba zai tashi ba. To shi ne nake son ki tara yaran nan. Ki gaya masa cikin ƙaddarorin mai gida iyaka abin da suke so wajen rabon gado, in ya tafi ki kammala ya zama na naki ne.
To. To.
Iyaka abin da nake so kenan.
To alhamdulillah.
Yasa ki ga na azama na ce bari in taho.
Ya amma babban tashin hankalin ɗaya ne. Amaryan nan ciki gare ta.
Sai me?
Ciki.
Bata isa ba.
Ciki.
Ba dai nan gidan ba.
Wallahi ciki gare ta.
To ai ni da kin gaya min matan asali, ai ni da ban bata maka kaina lokaci na zo nan gidan ba sai na gama komi.
Kuma yanzu baki san babban matsalar ba dai ta je asibiti sun auna sun ce 'ya'ya biyu ma ne.
'Ya'ya biyu?
'Ya'ya biyu kuma duk maza.
Ai ko da take cika toilet sai dai cika toilet, amma ba dai nan gidan wa'annan 'ya'yan biyu ba.
To wallahi kin ji.
Yanzu kina dai bata abu tana ci ko?
Ko me na bata tana ansa.
Alhamdulillah, to abin da nake so da ke. Yanzu zan koma.
To.
Za a ba tana ci suna barewa.
To.
Ni ba dan ma tsoron Allah ba, ko to mun ta kaba ba ta ansa.
Gaskiya ne.
Da sai dai kawai ta ji wai ana yi.
Gaskiya ne.
Kuma abin da nake so da ke.
Yaran nan. Ki gaya masa cikin kaddarorin Alhaji iyaka abin da kike so. To shi za a ware muku wurin gado.
To.
Da dai kin san dai dama yanzu abin da haka Yawwa.
To da ban mana. Ai magana kenan. Yanzu ai da ban sani ba. Eh.
Bai yiwuwa ta haihu gidan nan.
To.
Ku zo ku yi kankan kan. Ke 'ya'ya maza biyu, ita 'ya'ya maza biyu. Ƙarya take, ba a yi ta ba. Sai dai ni in bani nan. To amma tun da dai haka dai nan na raga mata, amma a na 'ya'yan ba za ta zubo su ba. Yanzu kin san abin da ya kamata? In koma cikin ɗauko gyale na, ban ga ta zama ba. Wai an saci ɗan ɓarawo.
To shi
Ƙarya take, bata isa ba wallahi. Ta ni da Allah. Haba da muna zata za a yi. Wato abin da ya sa kika ga na ƙi shiga na kira ki a waya.
Eh.
Kin ga tun na ban nan gida? Ai ban da natsuwa. Da na te gida na wuce na je na iske wasu hamshakai.
Kuɗi.
Sai da na jira suka gama abin da suke da mutumin nan.
Alhamdulillah.
Ban dawo gida ba sai wucewar 12n dare.
Kin ji ko? Aku na gode wallahi, na gode, Allah saka da alheri eh.
Kin ga wannan? Ai kin ce ko miki kamata tana ce.
A kwaɗai. Kwaɗai gare ta uwa mayya.
Sai ki nemi ya kaza.
To.
Ai kuna da kaza?
Muna da kaji a firiji da yawa ma.
Ki dankara mata fefe cikin.
To.
Ki bata, ina tabbatar maki da komi ke cikin cikin ta yau yau ɗin nan. Ya wuce.
To.
Amma sanin ki da ne da tausayi. Kada ki ji tana harguwa tana maguwa ki hito taimako, ba ni son taimako.
To.
Ɗauki tasbiki ta lazimi.
To.
Kin ga da an leko aka ga Hajiya Babba sai a koma.
Ƙwarai.
Sai kin bari komi ya wakana. Kana sai ki to ki ɗibi salati da wane ne da wane ne, in ma da hali ɗora hannu bisa kai ki fasa kuka. Kamar ke kika asarar.
To.
Nan ko ita ta gashi. Ki zuba mata ba wasa. Bai yiwuwa ku zo daidai da ita. Ni in ina da rai ba za ki taɓa zuwa daidai da wannan yarinyar.
To insha Allah. Gaskiya ne.
Bari in tashi in wuce.
A'a, mu shiga daga ciki mana.
Haba. Jiya a gani kuma ya a gana zo ke ma ki ɗauki hannu mana.
Eh, dan kar su gane ko.
Ina zuwa za a ɗago wani abu. Amma in shiga jiya ni dai na wuce.
To shi To amin, na gode.
Allah ya ba mu sa'a. Allah ya taimaka mana.
To na gode.
To sai
Allah ya saka da alheri. Allah ya
Amin amin.
Kun san abin da nake so in gaya muku? Wallahi abin da nake so da ku, kun gane? Kowa yanzu ta kan shi yake. Saboda haka so nake ku tsaya kusa. Da an ce an fasa kukan mutuwa Alhaji, ku yi ku wawura abin da ku wawura ku ɓoye mu.
Na je na duba cikin firij ban ga kajin da aka ajiye jiya ba, ina kika kai su? Ke, ni kike wa tsaki?
Amma
Ko da ubanki yana da rai bai isa ya min tsaki ba, barantana ke.
Au, ya mutu? Eh? A wai ta je fridge ta duba bata ga kaji ba ne, shine take zuwa tana tuhuma ta kamar ta sa ni gadin su.
Kin ji abin da take faɗa ba Hajiya?
Bai yiwuwa. Su da gidan ubansu, ke kin isa ki hana su abin da suka ga dama cikin gidan ubansu?
Ya mata Hajiya, ya mata.
Wata sai keke kuma? Daga gidan uban wa aka roro ki?
Wallahi.
Ke wace ce? Har kiran ubansu marigayi yana kwance yana jiya. Wace sai keke kuma? Umar, wannan ban ce ku raga mata ba.
Ko uban waye ta ba.
Kiye yarinya.
Ko uban waye tsaya mata. Ke banda kina
Ai ba zaman su nake a gidan ba, zaman uban su nake.
Zaman wa? Yo ai tabakar kina zaman gawa ne nan wara. Tamkar da Allah zo ki tsaya to Allah ta.
Rage nan ba sai mun gyara masa gama.
Yau wahala ma nake.
Mama, kullun jaraba da bala'i ba ta karewa a cikin gidan nan. Mu ma muna da iko a cikin gidan nan na ga.
Kin ji, ba ni son kina biye masu, ina so ke ki zama mai haƙuri, sai ki jaza mun tafalilin tsiya, bari kake matse shi, saboda shi muke ta ɗan abubuwa. In kin dai gane daga inda kika yi wasa wannan abun ya sumbule, kun jaza mu tafalilin tsiya, ba mu samun komi, haka za mu ƙare. Me yasa wannan abun?
Mama, ai wani zubin ne masifa da bala'in cikin gidan nan shine yake sa ka biye musu.
Ba komi, ba komi, abin da nake so da ke dai ki zama mai haƙuri. Ki zama mai haƙuri.
Yadda ake ta ruguguwan nan kuka jaza mu tafalilin tsiya kuma mu asara. Kin jaza mu ba za mu samu komai ba, haka za mu tashi tutar babu. To don haka ina son ki zama ke mai haƙuri ce. Har Allah ya kai mu lokacin da mu ma za a samu mu fanca ma a gari. Ko ba ki so ne dan ibo mani?
Ke?
Ah,
To mama, kin zo da buhu?
Eh, na zo da buke kau da yan madaran nan da ɗan bambitan nan da yan filawa ko kwata biyu ce. Na je na je ɗan wake ko haka ake so, amma ke biya masu a'a.
Ruwa? Kuma ruwa kake nema?
Ruwa. Ruwa. Ruwa.
Alhamdulillah. An zama bai jibi ni ba. Bari in tashi. Alhamdulillah.
Ruwa.
Eh, eh mana.
Ba haka ba ne.
Ah. To kai in banda abinka shi ne ai.
Minal.
Ya aka
Kin ga ki ce da mu ya mutu kawai. Ya mutu.
Yanzu ya mutu kotun ɗazu.
Alhamdulillah, Allah na gode ba. Allah ya raba mu da alaƙaƙai. A an na hango irin motar da zan siya in hau in dinga shanawa cikin gari.
Wallahi ku dai ku ji tsoron Allah. Yanzu fa kuna iya mutuwa ku ba Abba. Da arzikin Allah sai Abba ya warke. In gatsiyar ku.
Sannu, ya haƙuri, sannu, ya haƙuri. Sauran kaɗan, ya haƙuri, Allah ya raba ki da shi lafiya. Sannu, za mu cimma burinmu. Mene ne? Ki haƙuri, kin ji ko? Yi haƙuri. Allah ya raba ki da kayan nan lafiya.
Duk ƙarya ce. Kuma mu mun san komai, babu abin da ba mu sani ba, duk ƙarya ce. Kuma ina son in tabbatar muku har yanzu ba ku da garantin zama cikin gidan nan. Ku bari sai kun haife wannan cikin tsimman tukunna, a lokacin gaskiya za ta yi halinsa. Komai zai fito tare yadda kuka san rana, a lokacin kowa zai gane matsayinsa a cikin gidan nan.
Yanzu wannan rashin mutunci naka, shin mahaifiyarka ta turo ka ka zo ka faɗi ma haka ko ra'ayinka ne?
Ki rabu da shi, aikin san ɗan halak baya manta halak. Duk wannan ihun da kuke, likita ya riga ya tabbatar min da cewa yan biyu zan haifa. Kaga ƙarshen ta in kai mahaifiyar taku gado ko kuma in fita ko kuma mu zo kai ɗaya.
Ke hakin samu bakin da zaki iya yin magana? Don kin ga uwarki ta zo ta zauna kusa da ke shine zaki buɗe baki kin dinga gaya mutane magana?
Ƙarya kike, wallahi ƙarya kike, Fadila.